Jirgin nasara ɗan Sale.
Kowa ya shigo jirgin ga mai albarka.
Jirgin nasara ɗan
Sunana Alhaji Abubakar Garo daga Rijau Local Government. Ni stakeholder ne na APC a Rijau Local Government. Ai shaidunmu sai dai hamdala, sun yi magana yadda ya kamata, kuma sun nuna suna wajen nan an kai abin nan, ba hired witness ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya da gaskiya ta bayyana, kuma insha Allahu muke da nasara.
Sunana Usman Abubakar Baffa ne, APC Party Chairman, Magama Local Government. Wato alhamdulillahi, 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 wannan shaidu namu da muka gabatar a yau gaban kotu, gaskiya abu ne wanda yake cewa ko kai aka ba judgment aka ce ka je ka yanke hukuncin nan, ka san wayannan shaidu sun yi abin da ya dace, sannan sun haɗu abin da ya faru a wurin zaɓe, sannan su alƙalai sun ji abin da ya faru a wurin zaɓe.
Da farko suna na Honorable Abdullahi Babawo ne, mutumin Rijau Local Government ne. A da an ce mace mai shari'a mace ce mai ciki, ba a sa abin da za ta haifa ba. Amma yanzu saboda ci gaba da muka samu, na'urori da sauransu, akan yi scanning a gano abin da za ta haifa. To bisa ga abin da muka yi scanning muka hango, da yardan Allah muna tattare da nasara 100% insha Allah. Ai ba mu ba 'yan jam'iyyar APC, har 'yan sauran jam'iyyu sun tabbatar sun kuma sani mun gabatar da shaidu waɗanda suka san abin da suke yi, waɗanda suka tabbatar da abin da aka yi, waɗanda kuma suka gabatar da abin da suka tabbatar an yi. Fata na shine Allah ya ƙara tabbatar mana da nasara. Shi kuma shugabanmu, Allah ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa ga abubuwa na alhairi da yake kawo ma al'umman yankin Magama da Rijau.
Sunana Nuhu Adamu Auna, daga ƙaramar hukumar Magama, Auna Ward Central. Shaidu an ba da shaidu ƙwarara masu amfani wanda yake sun yi daidai da abin da kotu ke nema. Saboda waɗannan shaidu da aka bayar sun nuna ma kotu da cewa waɗannan shaidu ƙwarara ne kuma sun yi daidai da abin da aka tambaye su, kuma sun ba kotu abin da take so. Lokacin da ake neman a ƙure su, to ka san ita gaskiya guda ne. Lokacin suka ji an faɗi gaskiya, suna neman su shigo da wani lauyan da yake ƙalubalantar wannan shari'a, yana neman ya shigo da wani salon magana yadda zai rikitar da shaidunmu, don ya ga sun faɗi gaskiya. Kuma Allah bai sa sun ruɗe ba, sun kwantar da hankalinsu kuma sun ba da ansa ƙwarara mai kyau. Shehu Sale Sulo mutum ne jajirtacce, mai tausayin talakawa, mai kuma son ci gaban Magama da Rijau ta fuskar ilimi, raya karkara da kuma bunƙasa ilimi, don ya yi abubuwa da dama ta ɓangaren nan, ya kai yara makaranta, ya yi aikace-aikace. To addu'o'in da muke mishin, Allah kai shi wanga karon ya dage kan waɗannan, ya ƙaro kuma wasu abu masu amfani ya ƙara bisa ga abubuwan da yake.
Jirgin nasara ɗan Sale.
Kowa ya bi jirgin nasarar ya dace.
Jirgin nasara ɗan Sale.
Na yarda ashe saye mafarin icce.
Jirgin nasara ɗan Sale.
Kowa ya shigo jirgin ga mai albarka.
Alhamdulillahi, a gaskiya duk wanda ya san Honorable Shehu Sale Rijau tun inda aka hito ya san mutum ne jajirtacce. Kusan in ce mu taɓa samun ɗan majalisa mai ayyuka irin shi ba. Mun sani ba a rasa ɗan adam da wasu hali, tunda duk ɗan adam ɗan tara ne, bai cika na goma ba. Amma dai mun sani daga cikin 'yan siyasa to yana ɗaya daga cikin sahun farko waɗanda yake sun taimaka ma al'umma, kuma yana kan taimaka ma al'umma. Wannan abun ya sa mu duk inda muke, inda magana zai taso, to ba mu ja baya, za mu zo gaba gaba domin mu nuna goyon bayan mu 100 kuma bisa 100. To ni abun da nake gani gaskiya ne ta mini yawa, don wannan shaidu da muka yi ba fa shaidu ne na shaidu ne misali na wa'anda yake mu muka zakulo wasu wurare inda ainihin PDP ita ma take da nakasu. So wa'annan wuraren su ne muka tantance, muka zo kuma muka ba da shaida na gaskiya kansu, wa'anda yake shaidu ne tabbatattu, kurakurai ne suka samu tabbatattu wanda INEC ta sani. Yanzu shi muke tabbatar ma kotu ita ma ta sani. Fata na mu abin da muke so shine mu muna son ne a zo a haɗu da mu da APC da PDP da APGA, A zo a haɗa kai domin a ciyar da ƙasa gaba, shine farkon mu abin da muke fata. Don ba kamata a ce kowane lokaci ana ta shari'o'i kan kujera. Wannan abun yana kawo mana ci baya. Sai ka zo ka cimma ana shari'o'i wanda yake ana kashe miliyoyin kuɗi, wanda ya kamata a ci an muna aiki da irin waɗannan kuɗin, amma an zo ana ba lauyoyi da kotuna. To wannan abun gaskiya mu ba muna jin daɗin shi ba ne. Mun yi son kowane lokaci in abu ya faru, to a zo a haɗa kai domin a ciyar da ƙasan gaba, mutane su amfana. Kuma an zo ma wurin ciyar da ƙasa gaba, kada a ce a wanga ɗan PDP ne, a'a shi wanga ɗan APGA ne, a'a, bakin gwargwadon duk wanda aka ga ya cancanta a taimake shi, a taimake shi. Duk aiki da ya kamata a ce an yi, a tsaya a yi shi tsakani da Allah. Ka a ce a wurin yan PDP ne ba za a musu ba, wayan wurin yan APGA ne ba za a yi musu ba. A'a, mu abin da muke so, in har za a tsaya kan ina haka, to in Allah yadda za a samu nasara. Kuma kowane lokaci aka zo, to fatin da muke, Allah yadda jama'a za su fahimci abin da muke yi domin su goya mana baya.
Insha Allahu nasara namu ne, saboda mu masu gaskiya ne. Da yardan Ubangiji nasara namu ne. Kuma fatan da muke ma shi mai gidanmu Alhaji Shehu Sale Rijau, muna mai fatan nasara. Ba dan komi ba, saboda mu yaran shi ne kuma mun daɗe tare da shi. Hakika a tarihin Magama da Rijau babu wanda ya yi abin da ya yi a wakilci na House of Rep. Kuma muna da yaƙinin wannan abin alheri da yake kawowa tsakanin Magama da Rijau, muna da tabbaci cewa za a ci gaba da kawo shi. Kasancewan samun ma yanzu muna da ƙarfin gwiwa da kuma yaƙini akan cewa lallai yanzu dama ta samu, da yardan Allah abin da ya kawo zai kawo su fiye da waɗanda aka kawo.
Gida gida an san ka.
Ayyo uba uba an kare, masu baƙin ciki sun tsere. Magama Rijau talakawa kowa na faɗin ɗan Sale. Babu su gardama don baka faɗa Allah yana bayan
Na ji suna zumbe suna ta batun banzansu suna laƙawa sharri.
Masu uba uba sun daina.
In ka sauka wannan siyo maka wannan har suna magori.
Shehu gida gida.